Bai isa ba. Shi sa baka ce da mutum ka san abin da ke zuciyarsa, da maganan bakinsa za ka yi amfani da shi. In ya ji tsoron Allah ya gaya ma gaskiya, shi kenan. In ya saba ma Allah, shi kenan. Haka tambayi mutum shaida a bakinsa ya faɗa, karka ce ƙarya ne, na san abin da kake nufi, to ka saba ma Allah, ba ƙaramin sabo ba ne. Yana daga cikin manya-manyan zunubai ka ce ka san abin da ke cikin zuciyar wani, domin babu wanda ya san abin da ke cikin zuciyar wani daga Allah sai shi mutumin. Tunda ka shigo a matsayin na uku, to ka saba ma Allah, ka yi shirka kenan. Allah ya kiyaye. Sai ya ce a kama shi a kai shi wuta. Sai a samo na uku wanda Allah ba shi dukiya. Sai Allah ce, ka tuna da ni'imar da na maka, na baka dukiya? Ya ce haka ne ya Allah. Me ya kai da ita? Ta ya ka gode ma ni'imar dukiya? Ya Ubangiji, na kashe akan addininka. Duk inda na ji an ce ana buƙatan kashe kuɗi fi sabilillahi, in dai fi sabilillahi ne, ko masallaci ko marayu, ko an dai fi sabilillahi ne, to ina sa kuɗi na a gurin. Sai Allah ce ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah ce ba saboda shi kai ba, ka yi ne domin a ce da kai wani akwai alheri, wani akwai taimakon addini, wani akwai kaza kaza. Sai ce da mala'iku ku kama shi, ku je ku gwada wuta da shi, kuma ku jefa shi a ciki. Saboda haka yan uwa, kamar da manzo Allah sama ya faɗa, abin da ya fiye mana jin tsoro shine riya, shine riya. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da matuƙar tsoro game da al'amarin riya ɗin nan. Wallahi suna matuƙar tsoro game da al'amarin riya ɗin nan, suna ɓoye ayyukansu matuƙa. Akwai sahabin da zai shekara 20 yana sadaka ba san wa yake yi ba. Ina Abdullahi bin Umar, shekara 20 da wani abu yana sadaka, yana raba abinci gida-gida, amma ba san shi yake ba. A kafaɗansa yake ɗauka ya kai wani gidan ya sallama, assalamu alaikum, sai aje sai tafi, sai kama ɗingishi. Ko da mai gidan zai dai ta bayansa ya gane ta yi shi sanarwar ba ɗingishi, a ce ba shi ba ne, ba san kowaye ba, don kar a gane shi ne. Sai lokacin da ya rasu, mutane talaka suka ga abinci ya daina shigowa. A gani can goma su wankan gawa suka ga tabo a kafaɗan shi, sai aka haɗa labarin nan guda biyu. Ashe mutumin nan shi ne mai raba abinci ɗin nan, yana ɗauka a kafaɗan shi, tun daga masu wanka sun ga kafaɗan shi da can, kuma gashi an koka babu abinci ya yanke. Haka suka ringa ɓoye ayyukansu jama'a. Akwai mutumin da zai azumi har ya sha ruwa matarsa bata sani ba. Amma yau ya muke? Wallahi ina azumi yau, ka san duk Litinin na azumi. To na sani ka zan baka ladanka kenan. To ni ba wanda zan baka. Ka san ainihin Litinin da Litinin Alamis ba sa wuce ne. Yanzu yanzu na sha ruwa. Ka sha ruwa kuma ka sha yunwar banza, ka sha yunwar banza. Mutum zai yi azumi a cikin sahabbai har ya sha ruwa matarsa ba ta sani ba. Mutum zai sallar dare babu wanda ya sani, zuwa zai ya ɓuya inda babu wanda ya san yana gurin, haka zai sallah. Eh, haka suke yi don kada su yi riya. Mutum zai yi sadaka ba san wa yake yi ba. Akwai sadakar da ake so a yi ta a ɓoye, akwai sadakar da ake so a yi ta a bayyane. Malamai suka ce idan abu ne wanda mutane suna yi, mutane sun san muhimmancinsa, kusan kowa yana yi, to kai in za ka yi, ka yi shi a ɓoye.
Amma idan akwai wani muhimmin abu da ake son a zaburar da mutane, mutane ba su fahimta ba, to ka yi sadaka ka a bayyane, ka yi ƙoƙarin ka danne zuciyarka, ka yi sadakan a bayyane, sai ka samu lada biyu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da sanarwan taimaka ma sahabbai masu shigowa da abinci, a dinga taimaka musu da abinci. Wannan ya kawo dabino kwano ɗaya, wannan ya kawo rabin kwano, wannan ya kawo kaɗan, sai wani ya kawo ƙaton kwandon dabino ya zo ajiye a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah ya ce, "Man sanna fil Islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah." Yace to wannan sadaka na zaburarwa, wannan abin da ya sai sa mutane suna ta zaburowa, ana kawo sadaka gwagwaba. Annabi ce duk wanda ya koyi da kai ya kawo sadaka, a sakamakon kai ka zaburar da shi, to za a baka ladanka, za a baka ladan kuma duk wanda ka zaburar. To kun ga ana son wannan. Sai ce wanda ya farfaɗo, wanda ya fito da wani sabon Allah kuma da ake ta ƙoƙarin ɓoyewa, ana ta wa'azi akan a daina wani sabon Allah, wani kuma yana son sai ya fito da shi fili. Ina yan social media, ya fito da sabon Allah a fili, ya bi shi a bainar jama'a, da yawa su ɗiba su kwasa suna ta yi, to shi ma har tashin alkiyama ana zuba masa zunuban shi. Duk wanda ya koyi sabon Allah daga gare ka, ya je ci gaba da yaɗawa, to da zunubinka da zunubin waɗanda ka yaɗa gwargwadon adadinsu kana samun zunubi. Yanzu mutum nawa ne mutu yana kabari, amma zunubin da ya dasa suna nan suna yaɗuwa. Wannan ƙaramin musifa ce? Mutum nawa ne ya mutu yanzu yana kabari, alkhairin da ya dasa yana nan yana yaɗuwa. Wannan ƙaramin alheri ne? Kuma haka mu kiyayi abin da za mu yi a ɗauka daga wajenmu, mu yi ƙoƙari ya zama alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, wani za ka samu wato ko sadaka zai yi ko almajiri zai ba abinci, sai ya yi selfie ya ɗauka, Allah sarki, almajiran suna shan wahala. Ka ga wannan almajirin nan gamar shi ɗan shekara 4, ba ran na ba shi 3,000 ba yanzu, garin da ma da ya faɗi da yunwa. To Allah sa ka gyara zuciyarka. Shi sa muna kira ga masu taimakawa da yaɗa damuwan mutane a social media, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina son ba su shawara ta inda za su ci riban abin da suke yi. Na farko, ku yi niyyar za ku yi abin saboda Allah ne. An gano wani mutum halin da yake ciki, ko ba lafiya, ko gidansa katanga, gidansa ya faɗi, ko ba abinci, ana cikin hali, ka gani, a ɗauko shi a nuna ma duniya, wannan abu ne mai kyau. To abin da za ka yi na farko shine ya zamanto za ku yi ne saboda Allah, kuma kuna son ku zaburar da mutane su ba da gudunmawansu saboda Allah. To kaga za ku ci riba biyu. Amma idan ba ku yi saboda Allah ba, kawai ku kuna yi ne don ku zaburar da mutane su taimaka, amma babu niyya a ciki saboda Allah ake yi, to za a yi biyu babu. An zaburar da mutane sun zabura, amma sai wanda yake da niyya saboda Allah shi za a ba shi lada. Muna kira ga 'yan social media masu irin wannan taimako da su inganta ayyukansu. Ayyukansu aiki ne mai kyau, wallahi aiki ne mai kyau. Aikin taimakon ɗan adam babu aikin da ya wuce wannan alkhairi a cikin musulunci. Annabi Muhammad sallallahu wasallam yana cewa mutumin da ya taimaki bazawara, mutumin da ya taimaki maraya, Allah zai ba shi ladan da yake ba mu mai jihadi, zai ba shi ladan da yake ba mu mai azumi, zai ba shi ladan da yake ba mu kiyamun laili. Wa yake samun wannan? Sai a taimakon ɗan adam. Saboda haka a gyara aikin, aiki ne mai kyau. Da farko a sa niyya saboda Allah za a yi.
Kuma na biyu, za a zaburar da mutane ne don su koyi yadda ake taimako, to sai a ci ribar abin da aka yi. In ba haka ba, sai a tashi a tutar babu. Allah taimake mu. ‘Yan uwa masu girma, shi abin da ya shafi riya, ana so ka ba ma kanka tarbiyya ta yanda za ka yaƙi riya da kanka, don ba mai iya gani sai kai. Kai ne za ka yi wa kanka tarbiyya.